Wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 25 ga watan Jumada Awwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 16 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar. Sama da watanni 27 take ci gaba da fuskantar matsaloli ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, sakamakon aikata abin da rayuwarsu take so da wasu sojoji 16 angulu da kan shamuwa suka yi tare da haɗin kan wasu mayagurbin 'yan siyasa. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da jajantawa zuwa ga illahirinmu 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon wani abin ashen da ya kwaru ga dukiyar ƙasarmu. Shi ne fitar da wata sanarwa da ƙungiyar tawayen MPLG ta Musa Konni ta fitar a yau 16 ga watan Nuwamban nan da muke ciki, tana mai ikirarin cewa ita ke da alhakin fashe bututun mai da ake kira da suna pipeline a can kusa da yankin Agadem. Wani abin da ke tayar da hankali a cikin ita sanarwar tasu shine buga ƙirjin da suka yi na cewa yanzu abin yake ciwo ya ga dare, wai wajen kai hare-hare game da cibiyoyin samar da man fetur cikin ƙasar mu ta Nijar, kan pipeline, Soraz da dai sauransu. Allah ya kiyashe mu, ya kawo mu Nijar lahiya da kwanciyar hankali. Wannan abin na kwaruwa ne a daidai lokacin da Cani yake sintiri yana ƙarawa, duk da jami'an tsaron da ke zagaye a wannan yanki na Damagaram irin haka ta kwaru. Abin ya kai da yawa aza ayar tambayar cewa kaka aka yi hakan ta kwaru, rundunar wasu 'yan tawaye ta ratso cikin ƙasa har ta zo a yankin Agadem ta kwashe bututu ba tare da an gane su ba, ko kuma an ɗauki wani mataki na daƙile ire-iren waɗannan hare-hare, kuma har su bugi ƙirjin cewa yanzu ne ma za su ci gaba da kawo hare-hare, alamar da ke nuna cewa tabbas lalle ilalla Cani ya kasa, baya iyawa yau balantana kuma gobe. Amma girman kai da faɗin rai ko kuma abu mai kama da rashin rabo ya hana shi gane wasan. An saka tsoro da firgici cikin zukatan jama'a, an nuna ma mutane cewa duk wanda ya ɗaga murya ya ce an aikata ba daidai ba, sai a danganta shi da maƙiyin ƙasa ko kuma a'a ya gama kai da Turawa da dai sauransu. Alhali akwai mayya-mayyan al'amura waɗanda yake ya kamata a mai da hankali a gare su, shine a zamna a yi karatun ta natsu. Cani da shi da kwambaganin shi su yarda cewa sun aikata ba daidai ba cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Neman haɗin kan jama'an da suke kwaɗi suna ƙarawa ba ya samuwa cikin zalunci. Idan ba ku manta ba, a wata ranar 12 ga watan Yunin shekara ta 2024 da ta gabata, akwai wani bawan Allah da ake kira da suna Ismail Zangina, wanda sakamakon wani harin ta'addanci da ƙungiyar État Islamique ta kawo wajejen Gishime da wani wuri da ake kira da suna Fadama, nan ne aka yi garkuwa da shi bayan an jikkata da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kin, wasu suka kwanta hannun dama, sannan suka ƙona motoci. Lokacin nan ne suka tai da wannan bawan Allah. A kwanakin baya wata bidiyo ta yi zagaye saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, inda yake kira da babban murya zuwa ga hukumomin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar akan cewa su ba shi agajin gaugawa su ceci rayuwar shi, saboda ƙungiyar ta État Islamique da ta yi garkuwa da shi ta ce a'a, in ana son ya tsira da rayuwar shi sai an yi musanyar shi da wasu uku daga cikin su ma mutanen nasu. Wannan bawan Allah da rayuwar shi ta shiga cikin kumci aikaci ne na Wabko. Haka zalika akwai wani bawan Allah wanda shi ma an manta da shi, ba a mazancen shi, tsohon DG na OPVN da ake kira da suna Alasa, a cikin hannun ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Haka zalika muna barka ga 'yan uwa da iyalan Jami'an tsaro FDS kinmu guda shidda waɗanda suka kuɓuta daga hannun wata ƙungiyar tawayen da ta yi garkuwa da su tsawon wata da watanni, su ma sun komo salim alim a cikin gidajensu. A ɓangare guda akwai wani al'amari da ke ɗaukar hankalin al'umma, shine amfani da jirage marasa matuƙa da ake kira da suna drone ba bisa ƙa'ida ba cikin ƙasar mu ta Nijar, ta hanyar yin halbi bisa kan mai uwa da wabi a cikin kasuwanni ko kuma saman wasu motoci na 'yan kasuwa. A kwanakin baya, wajejen ranar 21 ga watan Satumban da ya gabata, kun ga karan aikin da ya kwaru wajejen yankin Filinge, inda wasu mutane kwararen kula da yawansu ya kai sama da 70 suka rasa rayuwarsu sakamakon halbi bisa kan mai uwa da wabi da aka yi da jirgi maras matuƙi a cikin kasuwar garin. Shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa kwararen kula ne waɗanda ba su san hawa balantana sabka ba aka yi makashin gilla da sunan cewa a'a wai 'yan ta'adda ne aka kashe. Haka zalika shekaran jiya kusa an ga wasu mutane 17 da su ma suka rasa rayuwarsu a wani wuri da ake kira da Cibarkawa. Wannan al'amari ya sha faruwa ba so ɗaya ba so biyu ba a sassa daban-daban na ƙasarmu, musamman ma cikin jihar Tillabéri, inda da yawa daga cikin talakawa bayan Allah suka rasa rayuwarsu, walau sun tafi cin kasuwa ko kuma sun dawo daga cin kasuwa. Alƙalumman ƙididdiga da suka gabata daga ƙungiyar nan da ake kira da suna Akalat, kun yankuna da yawansu ya kai 30 a sassa daban-daban na ƙasarmu, mutane kwararen kula da yawansu ya kai 625 ne suka rasa rayuwarsu sakamakon halbi bisa kan mai uwa da wabi da ake yi da jirage marasa matuƙa. Idan muka komo cikin watan Oktoba kusa-kusan nan, adadin mutanen da suka rasa rayuwarsu sakamakon wanzuwar ta'addanci, jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da suka kwanta hannun dama cikin watan Oktoba kaɗai, adadinsu ya kai biyar, yayin da kwararen kula 38 suka rasa rayuwarsu. Aka jimilce mutum 43. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. Akwai dokokin ƙasa da ƙasa da suka ƙayyade irin cikin yanayin da ya kamata a yi amfani da shi durankin. Amma me ake gani yana faruwa tun bayan faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 cikin ƙasar mu ta Nijar? Shine aikin ganganci da ake yi da sunan cewa ana yaƙi da ta'addanci. Da yawa daga cikin shaidun gani da ido su ne ke bayyana irin kalar mutanen da suka rasa rayuwarsu sakamakon wannan halbi bisa kan mai uwa da wabi da ake yi da shi durankin a sassa daban-daban. Ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, an ɗauki matakai irin yadda ya kamata wajen hukumta jami'in tsaron da ya yi aikin ganganci. In kowa bai sani ba, bai tabbata ba, kai Modi ganau ne ba jau ba, saboda aikata irin waɗanga ayyukan ganganci kuma ku zo ku ba da labarin da babu gaskiya a cikin shi. Wani jami'in tsaro da aka hidda kwata-kwata daga cikin aikin soji sakamakon aikata irin wannan aikin ganganci a ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, bayan faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata. Modi, ka sani kuma ka san mun sani, daga ƙasa kuna kuskus domin a yi ɓadda idan 'yan kallo, daga baya a zo a yi wata maja-maja a ce an maido shi cikin ayyukan soji. Tabbataccen zance, ko ba daɗe ko ba jima, dukkan mutanen da suka aikata abin da rayuwarsu take so ta hanyar yi ma farar hula kisan kiyashi, waɗanda ba su san hawa ba su san sabka ba, to sai sun amsa kira tun a nan duniya gaban doka. Saboda ko ba komi, ƙungiyoyi irin su Amnesty International, Human Rights Watch da dai sauransu suna nan sun rubuce irin ɓannace-ɓannace da karyawa inda ba gaɓar da ake yi ta hanyar cin zarafi da tauye hakkin ɗan adam cikin ƙasar mu ta Nijar. Kenan ku a so, ku a ƙiya, ku ba daɗe, ku ba jima, duk waɗanda ke da hannuwa dumu-dumu wajen aikata abin da rayuwarsu take so, to sai sun amsa kira gaban doka. Idan muka komo a kan batun abin da ke faruwa cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali, a iya cewa tarihi Ya ba zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum gaskiya, wanda tun kakin kwaruwar halin da ake ciki yanzu ya yi ta hukumomi irin na mulkin soji na ƙasar Mali hannunka mai sanda ƙarƙashin jagorancin Assimi Goita lokacin da suka aiwatar da juyin mulki na biyu cikin ƙasar su ta Mali. Saboda hanyar da aka bi ba mai ɓullewa ba ce, a'a, me aka yi? Sai aka koma ana zage-zage marasa kan gado kai tsaye zuwa gare shi, shi kankan shi zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Muhammad Bazoum. Menene ake gani yana faruwa cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali? Sojojin sun yi ɗan kagaza, ga bulokis, babu isansi, babu kayayyakin abinci ingantacci wadatacci na ƙwarai gangariya, sannan kuma babu kwanciyar hankali domin 'yan ta'adda na ci gaba da cin karensa ba babbaka cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali. Ba Nijar ba, ba Burkina Faso ba, babu wanda ya bata agajin gaugawa. Kenan ina batun AES? Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.